Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garin ga ya ɗauki wuta, mutuwa ta shigo layi. Yanzu duk wani celebrities ɗin da ya fara tasowa mutuwa ɗaukar shi ta kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba daɗe ba mun rasa Kamal Aboki, yanzu kuma ga Awarwasa mun rasa. Ga rabon mu haɗu, bawan Allah, Allah ya ji ƙanka Awarwasa, Allah ya sa ka huta. Allah ya sa mutuwa hutu ce, wannan izina ce ga kowa. Duk wani celebrities kowa ya riga ya kama kanshi, kowa ya kama kanshi. Saboda yanzu rayuwar nan dole sai ana haka. Yanzu ga mutuwa nan ta zo ta tafi da shi kenan. Kingin mu mun tsaya cikin duniyar mu yanzu abin da za mu tsinta ko ba abin da za mu tsinta. Kai, Allah ya ji ƙanka Awarwasa, Allah ya sa ka huta. Allah ya sa ka huta. Rashin lafiya ba ta yi ba. Wallahi mutuwa Awarwasa ni wallahi ganin ta nake kamar wasa. Amma yanzu mutuwa ba wasa ba ce, haka aka yi da Kamal Aboki, Allah ya ji ƙanshi. Kai, bari mu sauri mu tafi irin gaisuwan nan. Yauwa, barkar ku da zuwa, barkar ku da zuwa. Da fatan kowa ɗan TikTok da ɗan Facebook ɗan ko ina wani celebrity sun hallara ku. A wallahi ga mu mun zo mun ce an ce kana kiran mu. Ya kuma ƙarin haƙurin mu na wannan mamaci da muka rasa. Ya garin, ya yau, ya kowa da kowa. Ga Kamal Aboki bai daɗe da tafiya ba kuma yanzu ga wannan Awarwasa ya tafi, Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta masu.
To ni ma dai a matsayina na Murja Ibrahim wallahi na sassauta haɗi.
To wallahi wallahi yarinya, in ma baki daina ba wallahi ke kika sani, tunda dai yanzu kin ga mutuwar nan celebrity kawai take ɗauka. In kuma kin ji to, in kuma baki ji ba kin yi abin da kika ga dama to. Mu dai kawai muna so Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ka tsare mu, Allah ka sa in tamu ta zo mu yi mu kyakkyawan ƙarshe. Su dai yanzu sun riga sun tafi, sai kuma mu in Allah ya sa mu yi su. Wallahi mun riga mun gyara rayuwar mu, kowa ya rage abin da yake yi. Tunda dai kun ga mutuwar nan matasa kaɗai taka yi ba, wallahi ba ta yi ba tsofaffi ko yara. Mu matasan nan mu ne kawai, kowa ya watse. Wayyo ni haka ban tsoro, wallahi na ma zata mutuwar ce.
Ko yanzu saboda Allah baba, matsayinka na celebrities, yanzu ko baban Yalo ya yi kuɗin da zai riƙa yana min wayo yana ɗiya ka baba ka ɗauki mataki mai kyau.
Allah da ka tare ka zama silin na kwana nawa ne, daga rayuwa guda nawa ce aka yi haƙuri, komi ba karewa zai ba. Amma ki zo kina magana wai ni sele ne, miye sele, mi ake ni da sele. Ni sele ka ba Allah ka bi manzon Allah kake. Wannan batun ka gaskiya ne, kawai abu Allah manzon Allah shine cikar sele. Tunda kina ganin ki matsayin na ɗiyar sele, to ga nan ki abin da kika dama, ga ki ga mijin ki abin da kuka dama yankewa. Haba baba, tun da ka zo ai wallahi ba inda za ka. Haba baba, wallahi ka daidaita tsakanin mu, ɗiyan nan bata iya zaman aure ba tun da ka koya mata, ka tai da ita gida ka koya mata. Yanzu a matsayina na ruhin kalbin ki kina cewa kina so kina ƙauna ta, ashe abin da kike nuna min kenan eh. Yanzu ke ba za ki iya yi min biyayya ba a matsayin ki na ɗiyar sele. To selen ta duka me za ta tsinana maki abin da ma mutuwa ake yi. Daga kwana nawa ne ya rage maki a rayuwa baki mutu ba? To dole kin san za ki mutu, kuma dole ki zo ki gyara halayenki. Sai kin bi ni za ki shiga aljanna in ma kina so ko ba kiya so, dole ki bi ni ki shiga aljanna. Selen ki ba abin da zai maki.
Kai wallahi rayuwa mai kyau daɗi gare ta, kai abin da kake so gidan miji. Da mutuwa ba ta riga bari mai kallo mu ga me ake tattaunawa a Larabayan yau.
Kiyaye baka tsinan na bakan mina wa ka sako na a gare ki, na san za ki iya kunna TV. To dole ne in kawo kuka na, kuma dole a sare min kuka na, saboda Allah yanzu cuta man ɗin da kike yi har ya kai in yi bulaguro in baro gida. Ke ba ki tunawa da mutuwa duka kwanan nawa ne cikin duniya, amma kin zo kina ta yin iskanci. In ba ki tunanin ni mijinki ne saboda Allah da Annabi. Allah wallahi ni ban ji daɗin auren ki ba, jin gane ni. Allah ya isa, wallahi ni ban ji daɗi.